Su kuma waɗannan tsokoki ai ƙwayoyin halitta ne a cikinsu ko? Ƙwayoyin halittar nan suna son su ci abinci, suna son su sha iska ta oxygen. Kuma iska da abincin nan suna zuwa ne daga jinin da yake zuwa. Kuma a yayin da tsoka ta ɗame, jijiyar da take shiga cikin jininta ma ai ta ɗame ta. Tambayar mu ta yau ta zo ne daga Ahmad Yayan Faruk, kuma ya yi tambaya ne akan me yasa idan ya yi doguwar tafiya sai ya ji kwankwasonsa yana rirriƙewa. To yanzu alal misali, wannan kamar shi ne yanda mutum yake tafiya. A ce wannan wanda na zana da shuɗiyar maka ita ce ƙafar mutum ta hagu, ƙafar mutum ta hagu, ƙafar mutum ta hagu, ƙafar mutum ta hagu. Wannan fa duk mutum ɗaya ne. Bari ma in rarrabe muku. Mutum ɗaya matakin da yake A na tafiya, matakin da ya zo B na tafiya, matakin da ya zo C na tafiya, nan kuma a ce matakin da ya zo D ne na tafiya. Amma duk mutum ɗaya ne. Ta kuma a ce baƙar nan da na zana ita ce kamar ƙafarsa ta dama, nan ƙafarsa ta dama, nan ƙafarsa ta dama, nan ƙafarsa ta dama. To a yayin da mutum yake tafiya, akwai lokacin da zai zamanto ƙafarsa ta hagu tana ƙasa, ƙafarsa ta dama ita kuma tana shirin barin ƙasa ta shiga iska. A nan ƙafar tasa ta daman har ta riga ta shiga, an raba ta da ƙasa, tana cikin iska kenan. Ita kuma tasa ta hagun ta sauka, ta tsaya cak, ta riƙe shi saboda kar ya faɗi. A nan gurin kuma ƙafarsa ta hagu tana shirin ita ma ta bar ƙasa ta shiga iska, ƙafarsa ta dama kuma tana kan iska, tana shirin kuma ta sauka. A nan ƙafarsa ta daman da take kan iska har ta riga ta sauka, ƙafarsa ta hagun da take shirin ta tashi ta shiga iska ita ma ta riga ta shiga iska. To haka muke tafiya, haka muke tafiya, haka muke tafiya. To amma in tun da dai hakan zai faru, dole akwai abin da yake sa ƙafafuwan su tashi su sauka, su tashi su sauka. To ba komai ba ne yake sa jawo tashin su da saukan su illa tsokoki, wayanda akwai su a gaba da bayan cinyoyinmu, akwai su a gaba da bayan ƙafafuwanmu. To wayannan tsokokin da suke a gaba da bayan ƙafafuwanmu, su in kun kula, lokacin da ake son su yi aikin, misali masu wanda suke da alhakin sauke ƙafa, a lokacin da ƙafa take ƙasa, wanda suke da alhakin ɗaga ta kun ga suna hutawa. A lokacin kuma da ƙafar take sama, wanda suke da alhakin sauke ta kaga suna hutawa. To kenan masu ɗagawa su huta, masu saukewa su yi aiki a lokacin saukewa, masu saukewa su yi aiki, masu ɗagawa su huta a lokacin da aka sauke. To kenan su suna yi suna hutawa, suna yi suna hutawa, shi yasa yawanci kafin na ƙafan su fara ciwo sai na bayan sun fara ciwo. To me yasa na bayan suke fara ciwo? Saboda idan ka duba tsokokin da suke bayan mutum, a ce wayannan su ne tsokokin. To tsokokin da suke bayan mutum, tunda mutum ba a haka yake tafiya ba, ba a haka yake tafiya ba. Da dai a ce a haka yake tafiya, sai mu ce a lokacin da kake tsaye da suka riƙe ka saboda kar ka faɗi, a lokacin suna aiki. A lokacin kuma da ka sunkuya suna hutawa. A lokacin da ka ɗago suna aiki. To ba haka mutum yake tafiya ba. Mutum yana tafiya ne a tsaye cak. To kenan kwata-kwata su ba sa hutawa a yayin da mutum yake tafiya. Ko da yaushe suna cikin aiki saboda su riƙe ka, kar ka dungura gaba ko ka faɗi baya, ko ka faɗi gefe hagu, ko ka faɗi gefe dama. Su kuma waɗannan tsokoki ai ƙwayoyin halitta ne a cikinsu ko? Ƙwayoyin halittar nan suna son su ci abinci, suna son su sha iska ta oxygen. Kuma iska da abincin nan suna zuwa ne daga jinin da yake zuwa. Kuma a yayin da tsoka ta ɗame, jijiyar da take shiga cikin jininta ma ai ta ɗame ta. To a wannan lokacin da ta matse, tunda jinin baya shiga, sai ya zamanto an samu raguwar shigar jini. Gashi kuma tana aiki, kuzarin da ta samu da iskar da ta samu na baya duk ta gama amfani da shi. Gashi kuma doguwar tafiya kake so ka yi, ba ka so ka huta a hanya. To a wannan lokacin sai a samu anaerobic respiration, wanda sai a samu wani acid da muke kira lactic acid, ana ta haɗa shi, ana ta haɗa shi. To yawansa sai ya jawo fatigue, wato gajiya ta tsoka. Idan kuma gajiya ta jawo, sai ta fara yi maka zafi. Shi kuma zafi akwai abin da muke kira muscle spasm. In dai tsoka ta ɗan fara jin zafi saboda ta gaji, farko ta ce ma ta gaji, ka ƙi ka tsaya, sai kuma ta fara tura saƙon zafi. To shi kuma zafin zai fara jawo spasm, wato rirriƙewa, sai ka ji tana rirriƙewa. To kuma yawanci jijiyoyin bayan su ne wanda yawanci suka taho har kwankwaso. Shi za ka ji idan kai doguwar tafiya, sai ka ji kwankwason naka daga gajiya a hankali sai ya fara zafi, daga zafi kuma sai ya fara rirriƙewa.